Shi yasa inda ba gurin raddi bane, ba gurin mai da martani bane. Yan mutum ya zo gurinka a matsayinka na bako, ba yana cikin abin da Annabi ya ce mana, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu ba, ya girmama bakon da ya zo gurinsa. Akwai abin da wani lokaci mutum yayi ko ba haka abu yake ba, kan kalli masalihu da mafasidu kafin ka ce za ka mayar da martani. Hatta maganar da ya kawo cewa Shehu Tijjani ya ce idan ƙila anni shay'an, in an ce na ce wani abu, fazinuhu bi mizanin shar'i, ko auna shi da ma'auni na shari'a. Ina ganin da ya kalli maganar da ma'ana mai faɗi. A gurinsu akwai shari'a, akwai haƙiƙa, kuma shari'a haƙiƙa tana gaba da shari'a. Sannan kuma suna da saɓani, ba su haɗuwa. Wannan dalilin yasa shari'a tana iya cewa kai sallah, haƙiƙa ta ce kakkai. Kuna ganewa? Kuma a gurinsu wanda ya kai mataki na al'ihsanu, to zai yi taƙadimin haƙiƙa ne akan shari'a. Saboda haka shari'a tana iya cewa kai kakkai zina, ita kuma haƙiƙa ta yi me? Ta ce kai. Kuma haƙiƙa tana gaba da wa? Tana gaba da shari'a. Da haka wannan maganar da suke yawan karantowa cewa Shehu Tijjani ya ce idan ƙila anni shay'an, in an ce na faɗi wani abu, fazinuhu bi mizanin shar'i, ku auna shi da ma'auni na shari'a. Sai ya ce sun ce ya ce wai fa ma wafaqal kitabu was sunna fa kuzuhu, abin da ya daidai da Qur'ani da sunna ku riƙe shi, wa ma khalafa kitabu was sunna, abin da ya saba ma alqur'ani da sunna fatrukuhu, ku bar shi. To in ka koma kana bibiyar maganganun wasunsu, zaka ji suna cewa abin da fa Shehu Tijjani ya ce, ya ce ne abin da ya saba ma Qur'ani da sunna bai ce ku yi watsi da shi ba, cewa yi fatrukuhu, ku bar shi, ku ƙyale shi. Ta yi ku kuke ganin anaku ilimin ya saba mawa shari'a, dan matakin karatun ku bai kai wannan. Ina da muryoyin wasu daga cikin su haka suka faɗan ma'anan wa ma khalafa alkitabu wa sunna mai fatrukuhu, bai ce ku yi watsi da shi ba, cewa ku bar shi. Dan ma'anan ku bar shi, ku ne ba ku gane abin da Shehu Tijjani ya faɗa ba. Shi yasa ya ce in ya saba ma Qur'ani da sunna to ku ƙyale shi, abin da ku gani a zahiri. Saboda haka maganan riko da Alƙur'ani da sunna wannan la yakfi, dole sai an haɗa akan fahimtar magabata. To in an ce idan ya ce abu a auna shi da ma'auni na shari'a, to ka koma haɗuwar shi da Annabi bayan Annabi ya kai shekara 1000 da wajen 150 a kabari, su haɗu da shi ya bashi wani abu, ta ina wannan abun zai dace da shari'a? Wanda su ma sun yarda cewa haɗuwar Annabi da Shehu Tijjani wannan ba shari'a ba ce, haƙiƙa ce. Haka suka faɗa cewa wannan ba shari'a ba ce, haƙiƙa ce. To ka ga in dai haƙiƙa ce, ai ko kaga sai yadda hali. Sannan ka tobarar da ragauzar da ake, ai ba abu bane wanda yake ɓoyayye. Kowa ya san cewa abu ne da ake yin sa kwanan nan, abu ne wanda yake a fili. Ka gani? Wannan ma kawai abin da muke faɗa, dole sai ɗalibai sun bambanta tsakanin takfirul fi'il da kuma takfirul fa'ili. Yawwa, saboda hakan ba za mu girmama fahimtar kowa, an fahimta ai, amma kuma abu kaza ba daidai ba ne, wannan kuma za mu daina faɗa ba ta fuskar dalili. Yanzu cikin abin da suke faɗa, bari ku saurari wannan ku ji abin da yake cewa, duk da a haka na san da
Ta fita ta karkata ta tafi za ta kwanta, ya ce ta Shehu Ibrahim sai ga an taimake ka. Za ga mota taya ta fita ta karkata ta tafi za ta kwanta, ya ce Shehu Ibrahim sai ga ta tashi. Za ga mutum ya yi tuntube sai
Kaga da aka ga mota ta karkata ta kwanta za ta faɗi, da an ce Shehu Ibrahim sai ta tashi. Eh, bari ku ji, ai na san ma.
Ibrahim sai ga an taimake ka. Za ga mota taya ta Ta Shehu Ibrahim sai ga an taimake ka.
Bari ku ji. A ai a haka.
Za ga mota taya ta fita ta karkata ta tafi za ta kwanta, ya ce Shehu Ibrahim sai ga ta tashi. Za ga mutum ya yi tuntube sai ya kai zai kai ga Shehu Ibrahim sai ga an ɗaga shi. To a dukkan bala'i da musiba in ya faɗa maka, kira Shehu Ibrahim yanzu ka samu taimako.
To kaji, duk bala'i in ya afka maka, kira Shehu Ibrahim za ka samu taimako. Lalla wannan matsayin waye? To duk yadda muke da alaka da 'yan ɗariƙu, duk yadda wani zai zo gurinmu.
Wannan mu ce ba daidai ba ne, ba za mu daina faɗa ba. Wannan matsayin nawaye? Na Allah ne. Allah madaukakin sarki ne ya ce an man yujibul mutarra idza da'ahu. Dalawa yake amsa mu wanda ya shiga cikin matsuwa, wa yakshifu su'a, waye yake yaya mummunan abu, wa yaj'alukum khulafa al-ard. Allah sai da ya tambaya ya ce a ilahum ma Allah. Yanzu dan Allah akwai wani abun bauta da ya kamata a gwama mu wannan Allah? Bari mu dawo da shi mutane su ji abin da yake faɗa.
Shehu Ibrahim yanzu ga an taimake ka. Za ga mota taya ta fita ta karkata ta tafi za ta kwanta. Ya ce Shehu Ibrahim sai ga ta tashi. Za ga mutum ya yi tuntube sai ya kai zai kai ga Shehu Ibrahim sai ga an ɗaga shi. To a dukkan bala'i da musiba in ya faɗa maka, kira Shehu Ibrahim yanzu ka samu taimako. Saboda ni masoyin manzon Allah ne, kuma halifan manzon Allah ne, kuma halifan Allah ne. Dole in an kiraye shi a samu taimako daga cikin wannan saboda soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wani mawaƙi ke cewa in dai lamarin yayi tsamari, ka nemi fita ta yi kamari, har ma lamarin ya kai kamari a cikin daji koko a gari, ce in yasi ko barhamu. Yanzu
Kun ji abin da yake faɗa. Sai da Allah yanzu mai rage ma Allah. Kuma dalili sai a ce maka wai saboda masoyin annabin.
Za ga mota taya ta fita ta karkata ta tafi za ta kwanta.
Ka gani za ka ga mota ta fita ta karkata za ta faɗi. Idan an kira Shehu Ibrahim Inyass sai motar ta tsaya. Bari mu ji na biyu.
Ya ce Shehu Ibrahim sai ga ta tashi. Za ga mutum ya yi tuntube sai ya kai zai kai ga Shehu Ibrahim sai ga an
Kaga za ga mutum ya yi tuntuɓe ya je zai faɗi, da ya kira Shehu Ibrahim sai ya tashi, sai ya ɗaga shi. To wannan shine har abada duk yadda za mu yi mu'amala da ku, mu ɓoye muku wannan mu ce wannan ba daidai ba ne, wannan ba wanda ya isa. Dan ɓoye wannan ka ce kuma daidai ne, to hallaka mutane ne. Kuma shattana baina sara wa surayya, tsakanin mu da muka ce mutane su kirayi Allah da ku da kuka ce a kira shi, ai kaga ba zai taɓa zama ɗaya ba ko? Allah ce mana ya afa man ya khaluqu kamar la ya khaluqu. Yanzu dan Allah wanda ke yin halitta zai zama daidai da wanda bai yin halitta? Ba za su zama ɗaya ba ko? To bari ku ji.
A dukkan bala'i da musiba in ya faɗa maka, kira Shehu Ibrahim yanzu ka samu taimako.
Eh, baka damu.
Saboda masoyin
Kaga dukkan bala'i da musifa idan ya afka maka, kira Shehu Ibrahim, yanzu ka samu taimako. Lalawa ake kira? Eh? Kuma su irin waɗannan abubuwan su tashi su yaƙe shi a cikinsu. Eh? Sai da shi yanzu wannan ana matse mai in iso iso ne, shi yana da hujja cewa a cikin littattafansu ya halatta yin haka. Bari ku ci gaba da jin shi mu.
Allah ne, kuma halifan manzon Allah ne, kuma halifan Allah ne. Dole in an kiraye shi
Kaga saboda shi halifan Allah ne kuma halifan manzon Allah ne. Dole in an shiga matsala a kiraye shi. Eh?
a samu taimako daga cikin wannan saboda soyayyarsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan duk saboda soyayyarsa da manzon Allah ne wai ya samu wannan. Waye ya fi kusa da Allah gaba ɗaya cikin halittu? Da Allah ko annabi ya ce in an shiga bala'i a dinga kiran shi? Allah ya ce qul man yunajjikum min dhulumatil barri wal bahri tad'unahu tadarruan wa khufyatan la in anjaytana min hadhihi lanakunanna min ash-shakirin. Waye yake cire mutane daga bala'i idan an shiga? Allah sai ce qulillahu yunajjikum minha wa min kulli karɓi. Allah shi kaɗai zai tsiratar da ku daga wannan baƙin ciki da kowane bala'i da zai taso nan gaba. Shi kaɗai ke da iko. To bari mu ƙarasa jin shi ku ji na ƙarshe.
Shi yasa wani mawaƙi ke cewa in dai lamarin yayi tsamari,
Kun gani? Sai ya ce wai shi yasa wani mawaƙi yake cewa in dai lamari yayi tsamari. To bari ku ji abin da yake cewa.
nemi fita ta yi kamari, har ma lamarin ya kai kamari a cikin daji koko a gari, ce in yasi ko ba hamu.
Ka gani? A cikin daji ko ina ne ko ina ne, ce in yasi ko barhamu. In dai ka riga ka shiga matsala. To wannan mu shine abin da muke ƙoƙarin ya kice wa mutane.
Shehu Ibrahim sai ga
To kaga dan Allah yanzu irin wannan, ta yaya za mu yi shiru a kansa? Kaga ba za mu yi shiru a kansa ba ko? Eh? Kuma wannan ɗaukar saka jingina mu wani ɗaukan tsantsan haƙƙin Allah ne ka jingina mu wani. Kuma muna iya cewa wannan abin kafirci ne, amma kaga shi yanzu wanda ya wannan ba za mu ce maka kafiri ba. Sai idan sharaɗi ya cika ba mani'u, sannan za mu yi wannan. Saboda yadda muka faɗa, in ka ayyana ka ce na kafiri ne, To abin da ya tarattaba akan hukuncinka to yana da kuma haɗari. An fahimta ai? Saboda haka dole mutanen nan su ji tsoron Allah, wannan abin a bashi ba daidai ba ne. To kuma wannan fa da sunan tasawuf, da sunan rigar sufanci ya bayyana ba. A daina kiran Allah in an shiga bala'i, a dawo a kira shi. Shi wannan inda ma sahabi ne ko tabi'i to na da sauƙi. Mutum ne da kuka rayu a wannan zamanin tare da shi, tunda har yanzu akwai mutanen da suke da rai da yawa a doron ƙasar nan wanda sun rayu da shi Ibrahim Inyass. Eh? To wannan shine bambanci tsakanin da'awar Ahlus sunna da wacce take kishiyantarta. Allah ya sa mu dace. Summa jaa Abubakar Muhammad Al-Kulabizi, wanda ya rasu hijira 370 da 80, waja'ala al-bab al-awwal, ya sanya babi na farko fi kitabihi at-ta'arruf fi sababi tasmiyati as-sufiyyati sufiyya. Mene?